Da takaba, in ka haɗa idda da takaba gefe guda, me bambancin su da istibra'i? Shin Musulunci dama ya zo ya samu mata tun a jahiliya suna yin idda, suna istibra'i ya tabbatar, ko ko Musulunci ne ya zo da wannan ibada sabuwa kangar? Za mu ji hikimar da ta sa shari'ar Musulunci ta shar'anta yin ainihin idda da takaba da istibra'i. Nau'i nawa ne idda a Musulunci? Za mu yi bayanai dangane da hukuncin matar da mijinta ya aure ta, bai taɓa saduwa da ita ba sai ya mutu. Shin za ta yi idda ko takaba? Ko kuma hukuncin matar da mijinta ya aure ta, bai taɓa saduwa da ita ba sai ya sake ta, shin za ta yi idda? Za mu ji bayanai in Allah so game da waɗannan abubuwa da abubuwan da za su biyo baya dangane da hukuncin iddar matar da aka taɓa ainihin wato saduwa da ita bayan aure, ko kuma ma aka daɗe ana zaman aure da ita. Ina hukuncin iddarta in tana haila? In ba ta haila, tsohuwa ce ko ƙaramar yarinya, ko ta samu kanta a halin larurar da ta tsayar mata da haila, ina hukunci? Za mu yi bayanai dangane da waɗannan insha Allahu ta'ala. Har wa yau, in Allah ya so, bakinmu ba zai kafe ba wajen bayanan da suke da alaƙa da ainihin wasu hukunce-hukunce waɗanda sun kai matuƙa game da alaƙa akan wannan. Na daga ciki akwai iddar mace mai ciki. Ina hukuncin iddar mace mai ciki? Ina hukuncin takabar mace mai ciki? Ina hukuncin matar da take ɗauke da tagwaye a cikinta sai ta haihu ɗaya, ɗaya kuma har yanzu bata haihu shi ba? Shin in sakakka ce ko kuma wadda mijinta ya mutu, daga haifo ɗayan nan bata haifo na biyu ba, ta gama iddata ko da sauran aiki? Za mu yi bayanai dangane da waɗannan insha Allahu ta'ala, kamar yadda insha Allahu muke fatan Allah ya sauƙaƙe mana damar da za mu yi bayanai dangane da hukuncin iddar matar da take tana fama da larurar jinin istihada, wato jini na ainihin larura insha Allah. Miji ne ya zo mutuwa, saboda kasancewar bai son wance ta gaje shi, sai marmaza ya sake ta. Shin ko za ta yi mai takaba kuma za ta ci gadon shi ko kuwa yaya? Matar da ta samu kanta a halin bata jini, bayan ta fara yin idda da ainihin watanni sai kuma jini ya zo mata, ina hukuncin wannan? Za mu bayanai dangane da wannan insha Allahu ta'ala. Haka kuma akasin wannan, wato matar da ta samu kanta tana cikin yin idda da jini sai kuma jini ya tsaya, shin za ta iya koma ta ƙarasa da watanni? Ta ya ake gane cewa iddar mace ta ƙare? Sannan ina hukuncin mace mai idda ko takaba ta zauna a gidan miji, ko kuma karuwar da ta karuwanci tana so ta tuba, ina hukuncin ta iddata? Shin za ta yi gidan karuwar ne ko gidan liman, ko ina za ta je? Za mu yi bayanai dangane da wannan insha Allahu ta'ala, da kuma bayani akan hukuncin fitar mace mai idda. Za mu tattauna akan haka. Matar da take idda, shin za ta fita daga gidan mijinta ta koma gidansu, ko kuwa wacce iri ce za ta zauna a gidan mijin, wacce iri ce kuma za ta je gidansu ta yi iddar? Za mu yi bayanai dangane da hukuncin mutumin da ya saki matar shi a halin saki ya kai uku. Shin wannan mace tana da haƙoƙin ta zauna a gidan shi ta yi idda, ya ci da ita, ya shayar da ita, ya mata tufafi da sauransu? Za mu yi bayanai dangane da hukuncin mace mai takaba da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da takaba insha Allah, kamar yadda yake za mu yi bayanai dangane da abin da ke da alaƙa game da sakin matar da take cikin ainihin wato jinin haila. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu. Muke cewa kai da kake sauraron wannan kaset, kasancewa wannan kaset yana biye da wani kaset ne wanda muka yi shi a Markazu Salafiya a number 47 Maji Road, Tudun Wadar Zaria, wanda wannan kaset mun sa mishi take da cewa haila laruran mata. Wannan kaset da muke yi a yanzu kake jin shi ko kake ganin shi, na bidiyon shi ko na odiyon shi ko na sidin shi ko na menene kake ji ko kake gani, in kana da neman ƙarin bayanai, in anan kewayen Zaria kake ko zuwa garin Funtuwa, sai ka bugo lambar waya a ainihin wato 334812. In ko daga wajen garin Zaria ne ko daga wajen garin Huntuwa, sai ka bugo 069334812. Ni mai magana Muhammad Awal Adam, an fi sani na da Albani, alkunyata Abu Abdurrahman. Adireshin wannan masallaci namu da muke gabatar da waɗannan darussa shine number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Allah ya taimake mu. Malamai suka ce Ita kalmar idda an ɗauko ta ne daga al'adadu, asalinta kenan, kamar yadda Bahaushe ya tsinto kalmar tabarma daga tabarma. Ai da in ka saki matarka, in ta tashi barin gidan, sai ta kwashe kayanta ƙarƙaf, sai ta bar maka shimfiɗa, ta bar maka buta. In abokai suka zo ane maka wasa, ana dariya, ane maka shewa, sai a ce tabarma, ai ma'ana ta bar maka abin kwanciya. To daga nan ne sunan kesu ko shimfiɗa sai ya koma ana ce mishi tabarma, ai abar da sakakka ta bar wa mijinta. Kamar yadda yake haka ainihin wato irin waɗannan suke tasowa daga al'ilmul ishtiqaq. Akwai shi a Hausa, akwai a Turanci, akwai a ainihin kowane yare. Ma'ana kowace kalma a dubi asalin wannan kalmar daga ina ne ta samo asali. Ina fatan mun gane. To ita kalmar idda daga kalmar al'adadu wal ihsa'u, ai lissafi. Ma'ana ita matar da aka sake ta, ashe tana lissafa kwanaki ne, tana lissafa yawan jinin haila, ba don komai ba domin ta samu kanta a halin 'yantuwa daga igiyar wancan miji wanda ainihin ya sake ta, ko kuma ainihin wadda ya mutu ya batta, don ta samu ikon yin aure bayan rabuwarta da mijinta ko kuma bayan rasuwa ainihin mijinta. Ita idda tun a jahiliya mata suna idda, duk da ike ba su da tsayayyar shari'a. Sai dai kuma jahiliyar mutanen Makka ai ta samo asali ne daga addinin Annabi Ibrahim, wadda gurɓacewa ce ta yi, shine ta juye ta zama jahiliya, har Allah Maɗaukakin Sarki ya condemning ta, yake cewa: "Afa hukmal jahiliyyati yabghun?" Yanzu nan mutane anya hukuncin jahiliya za a bi, ake nema, ake lalube, ake son a marawa baya. Wannan jahiliya, lalacewa da ainihin addinin Annabi Ibrahim ya a hannun waɗannan maguzawa, shi yasa ta rikide ta zama jahiliya. Amma duk da haka za ki ga akwai abubuwa da yawa waɗanda suke wanda daidai ne. Na daga ciki suna aikin hajji, suna umara, sai dai shegantaka ta shigo cikin hajjin nasu da umara. Domin saboda shegantaka sai su ce ai wannan riga, wannan lullubi da suka bi suka je suka yi kasuwanci, wannan ta je ta yi kasuwanci, wannan ya je ya yi kasuwanci, wannan ta je ta yi fasikanci, wannan ya je ya yi fasikanci, wannan ya je ya yi ta'adi, wannan ta je ta yi ta'adi, to wannan rigar bai halatta a je a yi aikin hajji da ita a jikin Ka'aba ko umra ba. Na haka sai suka ce lallai ne ga duk wanda zai aikin hajji sai dai ya yi tsirara. Mata su yi da daddare, maza su yi da rana. Haka za ki ga maza sutu-sutu zindir suna yawo da rana tsaka, suna kewaye Ka'aba, suna labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka. Allah, muna amsa kiranka, muna kuma sake amsa kiranka. Allah, muna amsa kiranka akan cewa ba ka fa da wani abokin tarayya sai ɗan kaɗan wanda ba a rasawa. Saboda mushrikai ne, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Sun yadda da Allah amma suna hada da shirka. To shi yasa an suka ce labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka, baka da wani abokin tarayya sai dai ɗan kaɗan da ba a rasa ba haka, saboda suna da gumaka, ana da ɗan kakkaucewa haka da insha Allah. Allah ya kiyaye. Bayan wannan, mata kuma da daddare za su zo su kuma suna talbiya, suna zikirori irin nasu na jahiliya. Ta ne tana rera waƙa tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhilluhu. Tana cewa yau kam za a ga farjinta baki ɗaya ko kuma a ga wani ɓangare na farjinta, amma fa Allah ya isa, bata yafe ba ga duk wanda ya kalle ta. Kaji arniya, dan me kika yi a buɗe? Ai da sai ki suturta jikinki. To arna kenan waɗannan mutanen jahiliya. To haka wannan idda a jahiliya, in mutum ya saki matar shi, ba wai daga sakin ta yau za ta je gobe ta aure ba. A'a, sai ta zauna har an tabbatar da cewa ta yi jini yadda ike ainihin wato an tabbatar da ba komai a mahaifarta. Sai dai abin da ban sani ba shine jini nawa suke a lokacin nan. Allah bai ba mu labari ba. Mutanen da suka zauna jahiliya kuma a iya karatuna da bincike na ban gani ba. An dai nuna dai suna yin ainihin idda, jini ɗaya suke, jini biyu suke, jini 10 suke, saboda mutanen jahiliya sun fi kowa zama 'yan takife. Da suka tashi shar'anta wa mata ainihin takaba, kamar yadda za mu zo mu ji, sai suka shar'anta mata takaba mafi wahalar tsiya. Da Allah ya zo shine ya kwaci mata a hannunsu.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Yayin da Musulunci ya zo ya dubi irin wannan idda da ake yi, cewa in aka saki mace kar ta je ta aure har sai ta zauna ta yi wata al'ada tukuna, jini ya fita daga jikinta, sai Musulunci ya tabbatar, saboda ganin akwai maslahohi, akwai biyan bukatu, akwai kashe fitintunu, akwai tsare ɗan wani ya fada gidan wani. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wannan a Ƙur'ani, Manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisan shi ingantattu. Malaman Musulunci sun haɗu baki ɗaya akan cewa idda daidai ce, Musulunci ce, ba don komai ba don Allah da kanshi ya ce: "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in." Matan da aka sake su za su zauna su saurara da kansu har sai sun yi jini uku. Wannan nassin aya cikin Suratul Baqara, aya ta 228. Sannan a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da za mu zo mu ji cikakken shi nan gaba, wanda al Bukhari da Muslim da Ahmad da Nasa'i suka fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wata mata mai suna Fatimatu 'yar Qais, yayin da suka rabu da mijinta, Annabi ya ce: "Ki je ki idda, amma in za ki iddan nan, ki je gidan Ibnu Ummi Maktumin, saboda mutum ne wanda yake makaho, sai ki je ki zauna a gidan shi sai ki idda." Yanzu Annabi ya yi umarni da idda ko bai ba? Ya yi. To don haka nassin Alkur'ani da sunna sun tabbatar da idda. Imam Shafi'i ko ya ce dama kullul ulumi siwa alqur'ani mushtaghila illa alhadisi wa illa alfiqh fi ddini, alilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Yace duk wani ilimi a duniyan nan ɓata lokaci ne, shirme ne, matuƙar ba Alqur'ani ba, matuƙar ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma a yi ƙoƙarin fahimtar shari'a daga Alqur'ani ko sunna ɗin. Ya ce amma ba haka ba, wannan wasu wasin shaiɗan ne kawai, ɓata lokaci ne shaiɗan yake wa mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To kun ji wannan jama'a. Yanzu idda ya tabbata mana cewa lallai Allah ya shar'anta idda. Bayan mun ji fassararta, sai kuma wace hikima ce ta sa aka shar'antar da ainihin ita idda? Wallahu a'lamu. Idan Allah ya shar'anta mana doka, ko mun gane hikimar ko ba mu gane hikimar ba, abin da ke wajibi a kanmu shine mu bi, saboda Allah ya ce: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu." Abin da Manzo Muhammad ya zo muku da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku karɓe shi. "Wa ma nahakum anhu," abin da Manzo Muhammad ya hane ku, fantahu, ku bari. Wattaqullaha, jama'a ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya saba manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya zo mana da idda, manzo Allah ya zo mana da idda, ko mun gane hikimar ko ba mu gane hikimar ba, wajibi ne mu karɓa, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da danginmu da ɗalibanmu da kowa da kowa akan duk wanda ya saki matar shi ko duk matar da aka saka, lallai ta idda. Duk matar da mijinta ya rasu, lallai ta takaba, ko mun gane hikima ko ba mu gane ba. Amma malaman Musulunci, saboda kaiwa matuƙa wajen ilimi da bincike da bayyana hikma at-tashri'iyya al-islamiyya, hikimomin da ke sa Allah ke shar'anta kaza, sai suka ce kaɗan daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta idda shine tsarkakuwar mahaifar matar da aka saka ko mijinta ya rasu ko kuma ta yi zina, daga karta cuɗanya nasabar wane da wane, ta ɗauki ɗan wane ta kai wa wane. Ta iya yiwuwa yau mijinta ya sadu da ita, sai kuma ya zan sun rabu. To sun rabu, in ta ɗauki wannan ainihin wato jiki nata ta je ta aurar da kanta, aka mata aure, ta auri wani sabon miji, shi kuma ya sadu da ita kashe gari ko wan kashe gari, kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana nawa tsakani, ta ashe ta ɗauki ciki daga waccan saduwa. Wannan miji sabo ba zai taɓa ɗaukan cewa ba cikin shi ba ne, amma kuma hakika sai zan ba cikin shi ba ne. To don haka aka ce kafin ta sabon aure ta tabbatar da cewa mahaifarta ta tsarkaku, ta tsabtatu, ta wanku daga ainihin nasabar wancan tsohon miji da ya sake ta ko ya mutu, ko kuma wancan wanda ya zina da ita wanda ba mijinta ba. Na biyu, aka ce na daga cikin hikima ta shar'anta ita idda, ba don komai ba.